Rahim. Barkanmu da warhaka, barkanmu da yau. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Abubakar Sule. So yau za mu yi bayani ne akan digital tracking center, wani magana kuma technical training wanda na ga na yi part 1 ɗin shi da part 2. So yau zan yi bayani akan wannan part 2 na digital tracking center da kuma technical training akan hanyoyin samun kuɗi a wannan kasuwanci. Don da yawa da muka fara wannan kasuwancin a presentation an gaya mana cewa muna da hanyoyi guda biyu na samun kuɗi a wannan kasuwanci. Right? Wanda da yawa nan muka ilimin mu akwai hanyoyi guda biyu da samun kuɗi a kasuwanci nan. Amma yau na son faɗa mana cewa muna da hanyoyi fiye da samun kuɗi a wannan kasuwanci nan. Right? Muna da wani hanyoyi sama da bakwai na samun kuɗi a wannan kasuwanci. Right? To yau zan mana sauran bayanai akan hanyoyin samun kuɗi a wannan kasuwanci. Faɗa muna da hanyoyi guda bakwai na samun kuɗi akan wannan kasuwanci. Na wanda daga na fara na farko da na fara yi akan technical training, na fara wannan bayani a wannan part 1. Tun ba kalli part 1 din ba, za ka yi ƙoƙarin kalli part 1. In ba kalli part 1 ba, ka zo kallon wannan na biyu ɗin nan, za ka yi kasancewa ka ce wani rudan da ka kasance a confused. So in ba taɓa kallon part 1, za ka yi ƙoƙarin kalli part 1 kafin zuwa kalli wannan part 2 din don ka fahimta sosai. So ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi ƙoƙarin na yi share screen dina domin na fara bayani akan part 2 din wannan technical training abin da ya shafi hanyoyi na samun kuɗi a wannan kasuwanci, wannan shi muke mai compensation plan. Da yawa nan in dai ka taɓa kallon wannan training ake a Resting wanda ɗaya daga cikin leaders ɗin network marketing faɗa cewa in dai za ka shiga cikin kasuwanci network marketing, abubuwan da ke buƙatar ka fahimta shine ne ɗaya daga cikin ce product, number two ce compensation plan, yadda company ke biyan kuɗaɗen ta, right? So wannan training zai mana zama bayani akan yadda company ke biyan kuɗaɗen ta da kuma hanyoyi daban-daban na ƙara samun kuɗaɗe a wannan kasuwanci, shine zan yi bayani akai, right? To kuma na fara bayani akan part 1, so wannan ba kawai kallon part 1 za ka zuwa kallon part 2 na yi bayani sosai akan yanayin yadda kake sa kuɗaɗen ka ke dole abubuwa. To yau zan ƙara bayani sauran hanyoyin samun kuɗi a wannan kasuwanci, wanda fara muna da hanyoyi guda bakwai na samun kuɗi a wannan kasuwanci, wanda da yawan ba mu san su ba, amma yau za ka fahimci hanyoyi guda bakwai na samun kuɗi a wannan kasuwanci. Right? So kuma na ce muna da hanyoyi guda bakwai na samun kuɗi a wannan kasuwancin namu. So da yawa da ka kana samun kuɗi a matching bonus, direct connector bonus, iya wanda ka sani kenan, kana farin ciki cewa kana samun kuɗaɗe. Ina son fahimta cewa ba kuma fara samun komai ba, akwai hanyoyi daban-daban na samun kuɗi. Don in ka saya matching bonus, direct connector bonus, kai, they are still coming up, amma akwai hanyoyi har sama da har bakwai. Right? So hanya na farko na samun kuɗi a wannan kasuwanci shine retail profit. Retail profit zan yi bayani ɗaya bayan ɗaya. Hanya na biyu muna cewa mai direct connector bonus, wanda dai ma nan mun san shi. Hanya na uku kuma shi muke cewa mai matching bonus, wanda dai ma nan kuma mun san matching bonus. Sai kuma hanya na huɗu shine mai first step bonus, wanda dai ma nan mun san shi, eh, dai ma nan ba mu san shi ba, first step bonus shine hanya na huɗu na samun kuɗi a wannan kasuwanci. Muna da kuma mai unity plan bonus, akwai kuma shine na biyar kenan. Sai na shida muna ce mai unilevel bonus, sai na bakwai shine my rebate. Wannan dukkan zan bayani su ɗaya bayan ɗaya don mu fahimce shi, kuma zan yi ƙoƙari na yi iya fahimta na, kuma zan yi ƙoƙarin yin shi breaking down wanda ko da ba za ka fahimta ba sosai, amma ma ba fahimce shi ba, ka ƙara kallon bidiyo, ka ƙara mai za ka fahimta ba sosai. Don sometimes abu akwai irin ce confusion ko sarƙaƙiya a cikin wannan bayanin da muna. So ina son ka natsu sosai, kamar yadda hankali ka sosai, da wannan training zai taimaka ma sosai don ka buɗe wasu hanyoyi daban-daban na samun kuɗi a wannan kasuwanci. Ina son fahimta wannan abu. Right, don sauran wannan hanyoyin da zan fara mana bayani ɗin nan, da yawan sai ka buɗe shi, ba kawai akwai kwata ba akwai abin da ake da mu a buɗe shi. Ko ma abubuwan da ya kamata da mu fahimta. Ka dawo kana samun kuɗi fa, in akwai hanyoyi da yawan za ka iya samun kuɗaɗe sosai wanda suna baka leverage. Ina fara ma maganar leverage. To kaga wannan sauran hanyoyin da zan mana bayani ko su ne suke baka leverage a wannan kasuwanci. Ina son fahimta wannan, right? To hanya na farko na samun kuɗi a wannan kasuwanci ce ne retail profit. Me retail profit? Wanda a wannan kasuwanci ba mu cika yin shi ba, a Diamond Project ba mu cika yi ba, amma kana da in dai kana da himman yi za ka yi, ma ba ma encourage ne. Me retail profit ne in ka sai ka, let's say za ka baka product ɗinka, sai wani ce ma zai siya, za ka yi sai mai da shi ka samu riba. Wannan aka duba kowane product na ga price biyu ne a cikin shi, kowane product da price ɗin shi. Kaga ka duba C247 a na farko ana ma kuɗin shi, in dai kai connector ne, 6,000 na matsayin 13,200.
Amma in dai kai ba, in dai kamar let's say an baka shi, amma kai ba connector, let's say ka fara kasuwanci na a sabo, to kamfanin suna sayar mana da product a matsayin 18,750. To yanzu misali, let's say wani yana buƙatar C247 a kamfanin 13,000 ne, let's say ka zama connected, ka da za ka yi shi a 13,000. To hakin za ka sai ma wani da shi a 18,750, suna su ma ƙara riban ka, shi ne kuma retail profit. Shin kenan ka sai da product ka samu riba, amma ba mu cika yin shi ba, ba mu cika yin shi ba a C2 Nigeria. Amma ka da ƙarfin yi, za ka yi, ba wanda ya hana ka yi. Yes, still za ka samu sai canji a ciki shi ma, still ba wanda ya hana ka yi, ka sai da shi, ka siya ka sai da, ba wanda ya hana ka yi, amma ba mu cika yin shi ba. Domin muna da hanyoyi da yawa na samun kuɗi, ba ma damuwa da retail profit, mun fi damuwa da sauran hanyoyi zai baka damar samun kuɗi a leverage, right? So wannan shine na farko kenan, retail profit. Although kowane product na da mai DP price, that means distributor price, sai SR price, sales retail price. In ka so ka siya kenan, ka sai da price za ka yi sai sell retail price, right? So shine na farko. Sai zo mu zo mataki na biyu, shine mai direct connector bonus, wanda da yawa nan mun san shi, direct connector bonus. Amma shi ma direct connector bonus yana son fahimta, da yawa nan ba mu fahimci direct connector bonus ba. To ai kawai mun fahimci direct connector bonus. To zan muna bayani akan direct connector bonus, don direct connector bonus muna da su kala biyu. Yes, muna da su kala biyu. Muna direct connector bonus na ainihin kamfanin. Zan muna bayani su an fahimci yadda abin yake. Kaga a wannan su ne packages da muke suna M Global. Kaga M Global akwai N3 verse, shi ne 70,000 ba naira 10. Kuma suka alƙawarin cewa duk wanda ka sada shi fara na N3 verse za su baka 20,000, saboda ka sada wanda kayan kamfani ya sai kayan 70,000 ba naira 10, kamfani za ta baka 20,000. Muna da me Technoverse. Technoverse ne na 130,000 kenan, kamar kenan ka buɗe kamar shago uku kenan ko hannu uku. Technoverse 130,000 ne. Wannan ka sada wanda ya fara Technoverse za a baka 30,000 da sada wannan hannu bakwai kenan a M Global. Wannan shi Digiverse, dole ka sa shi da Digiverse, za a kamfani ta baka mai 50,000. Ina son fahimci wannan abu, right? Sai kuma akwai Megaverse, shi ne 500,000 a goma. Kamfani suka ce dole ka sa shi da Megaverse, kamfani za ta baka 100,000. Ina son fahimci wannan abu, right? Sai kuma akwai mai Maxiverse. Maxiverse shi ne miliyan 1 ba naira 10. Kuma suka ce dole ka sa shi da a wannan kayan kamfanin ya sai kayan miliyan 1, kamfanin za da kake Maxiverse. Sai akwai mai Ultra Verse, shine na ƙarshe kenan a pack din M Global, na sun fahimta shine Ultra Verse. Ultra Verse wasu ce shine na miliyan 1,300,000 kenan ba naira 10. Duk wanda ka sa shi da kayan kamfani sai kayan miliyan sai kenan wannan Ultra Verse wanda ke zuwa nan goron Ultra H2 ɗin nan kan 200,000. So imagine za ka yi sa da mutum ɗaya kawai ka tashi 200,000 a wannan kasuwanci. Just imagine ka sa da mutum ɗaya kawai ka tashi 200,000. Na zo fahimci wani abu. Kaga shi wannan yana baka ɗin instant kuɗi instantly. Muke amfani me yasa ne yana baka ya baka dama in wani ko ke yawan ina son fahimci wannan abu, right? So kaga shi wannan pack din na Diamond Boy na baka dama, kaga suka can ka fara na 69 still the same, za ka samu direct contact bonus nawa? 20,000. Kaga man ka zo a pack din Diamond Project 3 accounts ba 130 ba ne, it is 190,000. Wanda kai da ka sa wanda ya fara na 190,000 din za ka samu 20,000. Amma kuma shi wanda ya fara 190 din zai samu cash back, yana ana buɗe shafin shi zai samu 30,500. Kaga nasa muke amfani da wannan pack din saboda me zai ba wanda ya fara da babban hannu ya fara samun kuɗaɗe ba tun kafin fara kasuwanci. Kaga zai ba shi dama cewa mutane su suna tambayan shi, oh kai da ka fara kasuwancin me ka fara samu? Kaga zai yi nuna mai cewa gashi fa tun ma ban fara sa da kowa ba gashi na samu 30,500. Kaga zai ba wannan damar cewa oh to abin da ake mai fara yi.
Muke amfani da wayannan package, ina son fahimci wannan abu, right? To akwai kuma na me hannu bakwai 330,000. Kai da ka sa shi dai fara 330,000, son fahimta, 20,000 za ka samu, amma shi zai samu cashback din 74,000. Amma shi wannan amfanin shi wannan yana baka dama in the future ka ci gaba da samu kai da kai tada shi fa. Don kada zaka biya ma, oh, barin fara, barin sa shi fa na 300,000 da na 260,000, tunda shi hannu bakwai zan samu 50,000. Ana kallon ma nan gaba yadda zaka ci gaba da matching. Wannan zo fara bayani akan matching bonus, za mu fahimci bambanci. Na zo fara bayani akan matching bonus. Na son fahimci wannan abu, right? Sai kuma akwai hannu 15, wannan akwai na 1,050,000, wanda kai da ka sa da shi ya fara wannan hannu 15 na 1,050,000 din, kai za ka samu 20,000, shi kuma zai samu cash back, shi wanda ya fara na miliyan 1. Kaga yanzu imagine mutum ya fara miliyan 1 ya samu cash back wurin 400,000, 400,000 ba naira 1,000. Kaga zai ji ƙarfin cewa wani abun da ya kaga shi ma zai ƙoƙari ya samu ya sa wayan su shiga ciki. Na sun fahimci wannan abun, right? Kuma zan kara mana bayani sai muka zo bayani akan matching bonus, an fahimci amfanin wai su fara amfanin a fara da wannan pack da wancan pack din, za su fahimci amfanin su, right? Sai kuma me 31 account, muna da su hawa hawa a Diamond Project. Akwai kuma irin na 1,370,000, wanda kai da ka sa da shi da wanda ya fara wannan, kai za ka samu 20,000, amma shi da ya fara miliyan dubu zai samu wurin 468,000 cash back. Ka kenan zai ji ƙarfin cewa, oh, na biya miliyan ɗaya gashi na samu 460,000. Kaga kenan dole zai tambaye a ne ka fara, na fara na miliyan ɗaya dubu talatin da 370,000 ko nawa ka samu, na fara samun ma kuɗi fa, zai ce a to ni ma da shi nake son fara. Kaga daga nan zai fara baka dama ka fara ma earning to the future. To amfani so yana wayannan da muke amfani a Diamond Project Pack. Za ku fahimci wannan abun. Sai kuma akwai na 2,170,000, 2,170,000. Kai da ka sada shi da kayan kamfani fara da na miliyan 2, kai za ka samu 20,000, amma shi inda ya biya 2,170,000 zai samu 943,000. Ka kenan shi da fara ya biya miliyan 2 ya kusan samun kusan miliyan 1. Ka kenan yana sada mutum da kawai samu miliyan 1. Ka zai ji ƙarfin cewa a wannan abun ba shi wani abu ne. Kaga me zai himma, zai ji ƙarfin gwiwa cewa a wannan kasuwanci ne. Sa muke ba mutane za mu fara da wannan. Sa ko shi ke tambayar mutane, da ce ka samu kuɗi a yanzu yanzu nan, ko da ce ka ci gaba da samu, ka ci gaba da samu baya yanke, wanne zaka zaba? Ni zan zaba wanda zan ci gaba da samu, zan ci gaba da samu, wanda zan samu yanzu yanzu nan ba. Sa muke ba mutane dama, muke ba mutane shawara fara da wannan part. Muke baka dama kai ka bar downline ka kaka kalli wannan manyan manyan kuɗin 100,000 dubu, a'a, ana kallon da zaka iya samu nan gaba. Wannan ba zan zo bayani akan matching bonus, za mu fahimta sosai, right? To za mu zo hanyar samu uku na uku, matching bonus. Amma kafin da fara kan bayani akan matching bonus, sun fahimci cewa in za mu duba a presentation an zo muna bayani akan matching bonus, za ce ma, oh, mutum ɗaya a hannun hagu, mutum ɗaya a hannun dama zai baka 7,000. Ba mutane ne suke baka wannan kuɗaɗen ba, kuma suke mai point. Kaga da yasa muke mun bayan cewa, oh, mutum ɗaya na hagu, mutum ɗaya hannun dama su baka 7,000, so da ka fahimci yadda karatun yake. Za su fara ma bayani breaking down akan point point point, za ka kasance kai confused. Za ki muku bayani sai cewa kaga wanda ke nan zuwa zai fara mai karatun secondary ko university, ba dole za ka zo mataki mataki. Ka ne za ki muku wannan bayani saboda an fahimci cewa yanzu ka fara fahimtar kasuwanci, za ki fara ma wannan bayani don ka fara fahimta ba. Ina son fahimci wannan abu, right? So kafin fara magana kan matching bonus, ina son fahimci cewa muna da point guda uku a wannan kasuwanci. To wannan point point ne suke baka damar samun kuɗi. Wannan point point ne suke baka damar samun matching bonus, step step, unit level, sauran abubuwan. Wannan point ne suke baka. Kaga na farko muna da binary point. Kaga shi wannan binary point ne shine ke baka damar samun matching bonus. Ina son fahimci wannan abu ɗaya ko ina son fahimci wannan abu. Binary point shine ke baku damar samun matching bonus. Muna da commissioner point. Shi kuma commissioner point ne shine ke baka damar samun kuɗaɗe a sauran hanyoyin samun kuɗaɗe na lissafin sauran guda wurin sauran guda huɗu ko suna ce muku sauran guda huɗu su unit, stair step. Wannan commissioner point ne shine ke baka damar samun kuɗaɗe a wannan wurin. Sai kuma muna da na ƙarshe, shi muke cewa positional point. Shi kuma wannan positional point ne shine ke baka dama ka fara hawa wasu mataki a wannan company, don company su suna da rank. Company na sun fahimci cewa yes, a C2 muna da su ka zama AP wannan Kingsman, yes, wannan na C2 kenan. Amma kuma company ke partnership da su M Global kenan ko Empower Consumerism, kuma suna da rank. To amma shi wannan positional point ne shine ke baka dama ka hawa har ka je wannan ƙarshen rank. Wannan za mu da bayani akan ranking kowanne dake dake. To bana son dinga tsallake don na son bi abin step by step. Right? So zan fara bayani akan binary point kafin na yi magana kan matching bonus. Suna kamar na faɗa muku, binary point ne shine ke baka dama ka samu mai matching bonus. To haka fahimta suka ce ka kowane pack da ka fara shi yana da binary point ɗin shi. Kowane pack. Sai san kin ce muku ba mutane suke matching ba, pack din kowane yana da binary point. Binary point ne shi ke baka dama ka samu matching bonus.
Kowane kuma account da ka fara shi, kowane hannu da ka fara shi yana da binary point din. To haka kenan, in ka fara na 70,000 ba naira 10, binary point din shi 700. Ina son fahimci wani abu. 70,000 ba naira 10 binary point din shi 700. Sai kuma ka fara da me na 130,000, binary point din shi 1400. Yanzu na ganin za ku fahimci bambancin da cikin yana farko cewa ba wai kuɗin ka samu instant ba, point din zai baka dama yin match nan gaba shine. Kan ka fara na me na 190, kaga bambanci 190 shi binary point din shi 2100, kaga ya fi shi binary point. Kuma ka fara da me na 260, na 260 ɗin nan, sun shi ma hannu bakwai ne, amma shi binary point din shi duk ba su da bambanci. Kaga kenan ka duba bambanci, kaga binary point din shi 2100, kaga kenan ba da ma bambanci na 190 ɗin nan. Amma ka fara na 330,000, shi binary point din shi 3500. Suna sun fahimci wani abu. Sai kuma ka fara da me na 500,000, binary point din shi is 4900 point. Sai kuma ka fara da me na miliyan 1, sai hannu 15 ne, na 1,050,000, binary point din shi 10,500. To kaga inda bambanci yake kenan, ko kuma yake muna bayani a farko. To bambancin su a binary point wurin matching. Sai ka fara na me da na miliyan 1, duk bai da wani bambanci, binary point su ɗaya ne da suke da mai hannu 15 ne wanda ya fara miliyan 150. Suna son fahimci wannan abin. Ta kuma shi wannan hannu 31, amma kuma wancan kuma hannu 15, amma kuma duk binary point su ɗaya. Sai kuma ka fara da me na hannu 31, 1,370,000, binary point ne shi 14,700 point. Sai fara da babban gaba ɗaya na miliyan nawa, na 2,170,000, shi binary point ne shi is 21,200. Suna son fahimci wannan abu. Don ga wannan point din su ne suke baka damar samun wannan matching bonus na 777,000 77,000 da ake ta magana ɗin nan. Wannan binary point su ne suke baka damar samun wannan 77,000 din. Wani ta ta ya kenan zan muna breaking din ta mu fahimci abin sosai. Wai fara muku yau zan muku bayan su ku fahimci da kuɗaɗen kake shigowa da komai da komai, sai ku fahimci wannan abun. Dan kawai ya ce, oh, ai na sa da na yi connecting wani kaza, ko downline ya connecting wani kaza, amma ban ga na samu komai, don na yawan samun wannan tambaya. Ai na yi connecting wani kaza, kuma downline ya connecting wani kaza, amma na ga ban samu komai ba. Sai da me ba fahimci binary point ɗin nan ba ne. Don kuma binary point za ku fahimci, okay, oh, ga yadda ya kamata in sa wani samu kuɗi, ga yadda zan samu wani samu kuɗi. Kamar ka kalli wannan trend na farko na muna bayani akan me za ka yi matching su 12 a safe, ka yi matching su 12 a rana. Yanzu muna bayani kan fahimci matching da muke magana. Right? So yanzu misali, let's say ga kanan ko ga kinan a nan, za mu magana kan kenan hanyar samun kuɗi na uku kenan, matching bonus. Zai magana kai yadda matching bonus zai fitowa. Kamar maka wani bayan kamar muku bayanin matching bonus, dole sai na bayani akan binary point. So wannan binary point shine ke baka dama ka samu wannan matching bonus. To za mu bayani akan hanya uku na samu. So let's say ga kanan a nan ko ga kinan a nan, kin fara let's say da hannu ɗaya. So let's say sai a cikin lambobinki sai kika samu let's say A ko ka samu Adamu. Da Adamu ya zo shi sai fara na 70,000 ba naira 10. Tunda ka ga sha wannan kasuwanci mostly mutane ka suka zo su ka da wanda ka fara. Sai mutum na fara 70,000 ba naira 3, ni ma ban fara 70,000 ba naira 10. To let's say Adamu sai zai fara na shi ma na 70,000 ba naira 10. Kaga abin da zai faru a nan, kamfanin za ta biya ka 20,000 a matsayin direct connector bonus. Na son fahimci abun. In ta biya ka 20,000 a matsayin direct connector bonus, kaga abin da kamfanin za ta ma, to za ta yi jama'a 700 binary points. Sannan ka duba 70,000 ba naira da sauran su, za ta yi jama'a 700 binary points a hannun hagunka yana jira. Na son fahimci wannan abun. Sai kuma let's say kasa da B ko kasa da Bala, Bala na zuwa shi mai faɗin 70,000 ba naira 10, kamfanin za ta biya ka 20,000. Bayan ta biya ka 20,000, abin da zai faru za ta yi jama'a 700 binary points on left. Sai zaɓin da ku duba abin da zai fara nan. Kamfanin suka ce in dai aka ga 700 binary points a hannun hagu, aka ga 700 binary points a hannun dama, duka za su cancel each other. Kaga suka cancel each other zai biya ka 7,000. To haka kenan in dai ka so ka samu 7,000 kenan, dole sai ka samu 700 binary points a hannun hagu, ka samu 700 binary points a hannun dama kafin ka samu 7,000. To in dai point din bai kai 700 ba kenan ba ka samu 7,000 ba. Ina son fahimtar wannan abu. Right? So ina son fahimtar wannan abu. To yanzu misali a nan, so ina son fahimtar wannan abu, ka kenan 700 binary points ya cancel 700 binary points ya baka 7,000. To yanzu misali yanzu nan, sai let's say da aka zo aka kuma cigaba da gayyatar mutane, sai let's say mutane, let's say shi Adamu sai zai samu wani ya biya 330,000 a kasan shi misali. Sai Adamu ya samu wani zai biya 330,000 a kasan shi, kaga shi ma zai samu 20,000 direct control bonus ne fa za a biya shi kenan. To abin da zai faru a nan shine za a ijiye 3500, tun ka duba 330,000 da 3500 binary point a hannun hagu. Ina jira kenan da abin da zai faru a hannun dama ya mace. To sai let me say misali, let's say sai shi.
Bala zai samu wani zai biya 70,000 ba naira 10, let's say 130,000 misali. Kaga in dai Bala ya samu wani zai biya 130,000, abin da zai faru a nan shine me? Za a biya Bala 30,000. In aka biya shi 30,000, abin zai faru, kamfanin za ta yi ma Bala 1400 binary point. Don ka duba 1400 binary point zai cancel din 3500 binary points, zai rage point. Kaga kai cancel 1400 binary point da wannan zai baka 14, tunda wannan 1400, kaga 700 700 su biyu shi ne baka 1400. Ka kenan dai 1400 ya cancel din 3500 zai biya ka kenan kai matching su biyu kenan. To da ka samu 700 700 su biyu, kaga zai baka, za su baka 14,000. Ina fata muna fahimta. Kai da kake sama kenan, ba su fa, kai da kake sama, tunda ka samu wasu ɗaya a gefe, kaga samu 14,000 kenan. Amma still na son fahimci ba, still za samu ragowar point. Saboda kaga wannan 5000, wannan 3500, wannan 3500 binary points na, ya sunan shi, let's say downline din Adamu ya fi wannan yawa. Kake naka cire 1400 binary points, su za samu ragowar point a na Adamu. Wannan me ka za samu ragowar 2100 binary point wanda yana jiran ka a hannun nan ka zo kai matching. Tunda a kasan Bala kuma ka kenan shi wannan an gama canceling point, amma still wannan akwai ragowar point a kasan mai Adamu, downline ɗin Adamu. To haka kenan yanzu in ka samu downline ka zo ka sa wani wuri, kaga za ka zo ka sa shi ne a kasan downline din Bala, tunda still akwai point a nan wurin 2100 binary point na jiran kai matching. To haka kenan ka samu downline za ka zo ka sa shi a kasan ne Adamu. Let's ya biya, let's say wannan downline ya biya 70,000 ba naira 10. Kaga sai kaga me zai samu nawa? Kaga za ka samu 20,000. Bayan ka samu 20,000, kaga still za a yi mai 700 binary point a kasan shi da za ka yi matching. Kaga kenan ka samu 700 binary point, kaga kenan 700 binary point zai yi canceling a cikin wannan 2100 binary point ne kare biyan ka 7,000 kuma. Amma sun ka duba still akwai ragowar point, tunda kaga aka cire 700 binary point a cikin 2100 binary point, za a samu ragowar still 1400 binary point kuma. Kaga still akwai ragowar point. Kaga kenan ka samu wani downline kuma, ba wai za ka zo ka kaga kuma ka duba nan, in ka duba a nan a left akwai mutane biyu, a right akwai mutane uku. Ka kenan in ka duba san ce ba wai mutane ne ke matching ba, point ɗin nan ke matching. Don ka duba still mutane biyu ne a left, a right, wannan a left, amma mutane uku ne a right, amma still kuma yana matching. Saboda point din da ke left ya fi right din yawa. Na son fahimci wani abu. To haka ne yanzu ko da na samu downline, ba ruwa na cewa oh dan nan mutane uku ne, nan mutane biyu ne, a zan je in sa shi ne inda still points ke jira na nema. Haka ne yanzu misali sai na zo ka samu wani sabon mutum kuma zan sa shi a kasan, kaga zan same shi sai zan je sa shi a kasan right ne. Tunda suna kurba, so let's say wani zai biya 70,000 ba naira 10, sai ka zo zan sa shi a kasan left, eh sorry, kasan right, dan ya kara ma, tunda still akwai ragowar 1400 binary point a left. Kaga zai bani, kaga nan 700 binary point, kaga still zai kara matching, zai kara biya na ne 7,000. Kan ka duba nan, nan mutane biyu ne a nan, amma nan kuma mutane huɗu, amma kuma still nan ya fi nan ƙarfi, saboda mai nan na da point fiye da nan. To na sun fahimci wannan abin kenan. To haka nan ba wai mutane ne ke matching ba, point din ne ke matching. Inda ya fi yawan point, to nan ne kenan duk lokacin da kana ke da downline, ka duba a activities ga inda ya fi yawan point. To kenan ka zo samu downline, ba zai ka sa shi ne fi yawan point, za ka sa shi inda ba point, to da ya dinga matching. Kaga ce oh dan nan mutane uku ne a wurin, nan mutane biyu ne, oh je ka samu inda mutane biyu, a'a. Ka ce to a je duba ma inda ke da point, ya sama inda ke da inda ba point, dan yayi match 7,000. To haka wannan matching bonus yake zuwa. Ina fatan mun fahimci wannan abun. Right? So kamar yadda fara muna dole za ka bibiyar shi don ka fahimta. To yadda matching bonus yake zuwa kenan. Right? Sai za mu je mataki na biyu. Sai za mu zo mu yi bayani kan point, muna da point guda uku. Sai muna bayani akan binary point, yadda matching bonus yake zuwa kenan. To za mu zo bayani akan me? Positional points. Kaga shi wannan positional point din shine ke baka dama ka yi increasing in rank a company. Wannan a rank din company muna da rank wurin guda nawa? Muna da rank guda uku. Zan muna bayani kai. Ma sun fahimta shi wannan positional point ɗin nan an fi samun shi ne a product. Na sun fahimta an fi samun positional point din a product ba a pack ba. Kenan misali kana amfani da 647 ya ƙare, sai ka ƙara siya kuma akwai point a cikin shi. Yana da shi ne a nan yake positional point. To haka kenan C247 positional point din shi 0.00 eh, 0.0667 shi positional point 47. Complete yana da 0.0556 positional point. Polydus na da 0.0556, duk point ɗinsu ɗaya. Da complete, Restore duk da complete duka point ɗinsu ɗaya ne, 0.0556 point.
Bone Slim na da 0.05 point. Kowane pro na da point. Za ka Kiddies kowane na da point ne shi, kowane K-Leaf na da 0.05 point. Kowane product toothpaste ga point 0.10139. Duk coffee a na hada na sai all coffees, kowane coffee duka point ne ɗaya ne, 0.0139 point. Sai mai choco da su coffee ne duka point su ɗaya ne. Kowane pro na da point. Sai kuma muna diffuser, wani abu da ke mannawa a bayan waya shine diffuser, shi ma point ne shi so 0.015. Sai muna da mai kaman bracelet, wannan wanda ke nuna ɗin kenan, shi yana da point da yawa, tunda shi point ne shi akai wurin almost at 1.8 point, sai shi yana da point da yawa. Sai kuma wannan ultra wannan goran ruwan nan, ka je ka sai shi kawai, iya shi ne kawai, ba ka sai shi a pack ba. Shi kuma yana da 3.8 point, yana da 3.8 point. Na son fahimci wannan abun. To wannan su ne point point da product suke da shi da zai ba hakan kan za ka dinga hada su, ka dinga hada su har ka zama silver executive, right? To muna da rank guda uku a company. Number one, muna da silver executive, wanda kafin ka zama silver executive za su kace sai kai cumulating 10 points kenan. Wannan point point sai kai cumulating har ya kai 10 points, sai zai baka damar ka zama silver executive. Sai muna da gold executive. Gold executive kuma sai kai cumulating 100 points. Sai muna da mai global ambassador, nan ne kuma global ambassador ne, nan ne gidan kuɗi. Na fara bayana kai na fahimci me yasa nake da nan ne gidan kuɗi. Kuma global ambassador kafin kai wurin fa sai kai cumulating 1000 points. Oh boy, to na son fahimci wannan su ne point point ɗin. Ka kuma silver executive 10 points, wani bai da wahalar shiga shaf shaf kan dai kai shi ma zama da bayani da zaka yi shiga silver executive. Sai muna da gold executive 100 points, sai global ambassador 1000 points. Amma shi wani abun farin ciki a wannan point, ina son fahimci wannan abun point ne yana haurawa. Downline ɗinka zai yi same product, sai point ɗin zai hauro ma. So let's say misali, let's say ga kana nan ko ga kana nan, sai kai connecting, let's say connecting din Rabi. Rabi ta kawo Adamu, sai Adamu ya kawo Tanimu. Sai misali sai Tanimu ya zo sai, let's say misali zama na, let's say Tanimu ya zo sai 647 guda biyar. Bayan ya sai pack din shi, sai 647 kuma 15. Don kaga 647 15 shi zai baka 1 point. Misali yake fa, 647 15 zai baka 1 point. So let's say misali Tanimu na ƙarshe sai 647 15 zai amfani da shi na karan kai. Da ya siya, kusa me zai faru? Point din zai haura ma, kaga 1 point din Tanimu zai samu 1 point, zai haura ma mai Adamu, zai kara haura ma Rabi, sai ya haura maka kuma dukan za su samu 1 point. To shi daɗin abin kenan, point din na haurowa sama. Downline ɗinka zai iya siya, amma still point ɗin ba za ka samu. Yasa kullum ga mutane, kaga wannan kasuwanci ke burge ni. A yana kake taimaka mu suna samun kuɗi, kuma kana amfana da su. Ka kenan kana taimaka wa downline ɗinka, shi ma yana samun point, kai ma kana samu kenan. Shi ya sai 247 zai samu point, kai ma za ka samu. Ka kenan dai ka zo ka zama silver executive, abu ne mai sauƙi ne ka samu downline ɗinka ko zo kai lissafi, okay, ya zama silver executive 10 points ne ko don kana downline 10 a jere, wannan ya siya. A haka haka za ku zama gold executive kenan. Kana downline ɗinka kana koya musu abin da ya kamata, suna siya, su ma suna siya, suna amfani. Abin sani amfani da shi, ni na amfani sosai, ba na wasa da shi to yana cikin product da ba na wasa da shi kwata kwata ne a rayuwa na. Dan sorry, okay, shi ma ya faɗi. To kuma kamar 6% kuma shi ko dai yana da amfani sosai a cikin mutum sosai sosai, yana da amfani sosai, ba na wasa da shi, right? Sannan yin lissafi 647 don shi za ka yi siya 15 zai baka 1 point. Ina mana misali a nan kenan, right? So amma za ka yi su coffee, su toothpaste, su ba su da point sama. Ina son fahimta, let's say a jere kenan fa, ka wannan ya kawo wani, wannan ya kawo wani, wannan ya kawo wani, wannan ya kawo wani, to zai haura zuwa sama, right? Good. So yanzu za mu zo mu bayana kan point na uku, shine commissioner point. Kaga wannan commissioner point ɗin nan shine ke baka daman ka fara samun kuɗaɗe a sauran hanyoyin samun kuɗi. Ya kenan? To kaga shi wannan commissioner point ɗin nan ko both product da pack suna da commissioner point. Kaga wannan 69,990, sai zan kama muku bayani, kaga nan za ku fahimci bambancin pack da muku bayani. 69,990 yana da commissioner point din 300 3000 commissioner point. 130 yana da 5000 commissioner point. Ku fahimci wannan abun. Sai 190 yana da mai 8000, kaga za ku kan ga ina aka samu bambanci ko? 190 yana da kuma 8000 commissioner point. Sai me 259, that's 260,000 da mai 9,000 commissioner point. Ka ba su ma bambanci da bai da wani tazara tsakanin da na wannan yake. Amma ka duba na 330 da mai 13,000 commissioner point. Sai mai one na 500,000 yana da mai 21,000 commissioner point. Amma ka duba na 1,050,000 yana da mai 45,000 commissioner point. Sai mai kuma na mai miliyan 1 shi ma still ba da bambanci da mai na duk point ɗin ɗaya ne da na miliyan 1 na 31 kan miliyan 1. Sai mai dubu ɗari da dubu ɗari 1,370,000 shi da 553,000 commissioner point. Na 2,170,000 yana da mai 93,000 commissioner point. Sai kuma pro da kowane na da point ɗin su, super na da point ɗin shi, kowane kaga jerin point ɗin, kowane pro na da point ɗin commissioner point ɗin shi. Amma zama da bai son fahimci ya zan dinga san kuɗaɗe a wannan commissioner point ɗin nan. Don commissioner point da na lissafo nan kuɗaɗe ne, amma ba wai kuɗaɗe kenan ba. Zan muku break na yana ke samun commissioner point ɗin, yana ke samun kuɗaɗe duk wannan point point da na lissafo mana ɗin. Good. Za mu yi bayani akan step step. Ina hanya na huɗu na samun kuɗi kenan, step step. Sai zan fara samun step step? Kamfanin suka ce ka zo ka fara samun kuɗi a step step. Ka zo ka samu kuɗi a step step. A duk wata kuma ce mai monthly maintenance. Ina son fahimci wani suka ce inda ka zo ka fara samun kuɗi a step step, akwai mai ce mai monthly maintenance. Right? Akwai mai ce mai monthly maintenance. Suka ce dole sai ka yi cumulating up to 0.334 points. Muna ce mai single maintenance kenan. Dole sai ka sai product da zai baka wannan positional point da muna bayani na farko kenan. Wannan positional point na farko sai ka sai product da kai Musa 0.33 positional point kafin fara samun kuɗi da wasu hanyoyi. Amma still ma a step step, kafin fara ma samun kuɗi a step step, dole sai ka zama silver executive. Sai za ku fahimci amma da yasa ke buƙatar zama silver executive. Don kai ba silver executive ba samun kuɗi a step step ba. Ma samun kuɗi a step step shine silver executive, gold executive, blue ambassador. To ka gina amfani cikin pro domin amfani kan kenan. Dan zan son fahimci wannan abu ɗaya fa. Yanzu misali fa, kana aiki ne a kamfanin Coca-Cola. Sai zo ganka cewa kana shan Sprite ko sorry, kana aiki a kamfanin Coca-Cola, sai zo ganka kana shan 7 Up a kamfanin, kaga ba ka musu adalci ba. To yanzu imagine kana da M Global, suna da toothpaste, suna da chocolate drink, suna da su supplement da ake amfani domin lafiyar jikinka. Sai dai kana sayan paracetamol a waje ko dai kana sayan Oral B a waje, kaga ba kuma kamfanin adalci ba. Kamfanin suke biyan ku kuma ko dan kuɗaɗe a shirye suke biyan ko nawa suka ka samu a wannan kasuwanci, kuma sai ka je kana sayan sabuwa a kamfanin, kaga ba ka musu adalci ba. Amma kuma suka ce fa a yayin da kake amfani da kake sai kake, let's say kayan da ka fara siya na farko ya kare, ka kada kamfanin ka siya, to suna baka point. To in dai har point ne kai 10 point, ka zama silver kenan. To daga wannan lokacin zaka fa sun buɗe ma hanyar fara samun kuɗi a step step. Amma still maka ka samu kuɗi a step step, suka ce a duk wata sai ka mai monthly maintenance. Wanda shi monthly maintenance buƙatar kai cumulating 0.334 point. Right? To shi ne zai baka mai month. To ka kenan dai ka zo ka yi amfani da C247, sai ka sai C247 guda biyar. Kenan a duk wata, duk lokacin ke sai C247 guda biyar na baka 0.334 point, ka sai C247 guda biyar, to kai maintenance kenan. To daga ka buɗe hanyoyin samun kuɗaɗe a wurin hanyoyi daban-daban kenan. Ina son fahimta wannan. In ka sai kamar complete guda shida da zuwa sai point ba, zai baka 0.336 point. In ka sai kamar restore life guda shida, shi ma dole sai ka sai restore life shida. Ka shiga ga 0.0 shine zai baka wannan point din. In da ka amfani da holidays ne ko sai ka ce holidays shida. In da ka yi amfani da 647 wannan sai ka je ka yi lissafin positional point din shi nawa ne, ka yi times nawa zai baka wannan point din. Right? A wajen nake lissafin wannan don su suka fi yawan point. So da guda biyar ko shida za ka yi samu wani 0.334 point, ka kenan kai maintenance kenan. Right? To shi ne buɗe ma hanyar samun kuɗi a step step, uni level, UP. Amma ga shi step step ba ka yi samun kuɗi a step step ba sai ka zama silver executive. To amfanin sai kayan kenan, hankali ya kana zama silver executive in ka buɗe hanyoyin samun kuɗi. To suka ce kaga shi a step step in kai silver executive ne, in silver executive ne kai, za ka yi samun 10% a kowane point da kenan na commissioner point, 10% din commissioner point. In kai silver executive ne, kaga me ake nufi kenan? In dai ni silver executive ne, sai a wannan wata na yi maintenance. Kenan in dai mutum ya biya 70,000 ba ₦10 a kasa na, ko ni na kawo shi ko ba na kawo shi ko downlines na suka kawo shi, bayan na yi matching bonus din 7,000, let's say dai ni na kawo shi kenan, let's say na samu direct contract, in dai ni na kawo shi kenan na samu direct contract 20,000, na yi matching 7,000. Ka san me zai faru? Dai ni silver executive ba zan kara samu wani extra 300 kuma. Tunda 10% din 3,000, muka duba commissioner point din, muka duba nan commissioner point din 69 is 3,000. So 10% din 3,000 zai baka ɗari nawa? ₦300.
Ka kenan bayan ka yi wannan matching kuma ka samu wani extra 300 wanda ba ka kai aiki a kai ba, ba wani abu da kai amma maka extra 300. Ko kai ka kawo su, in ma downline ɗinka ne suka kawo su, za ka samu wannan 300 ɗin. In downline ɗinka na can ƙarshe ƙarshe wanda ba ma san su ba, a yayin da suke kawo su za su samu 300. Ka kenan in dai kuma ka kawo, let's say misali wani zai biya dubu ɗari da mai talatin, ka duba wannan commissioner point ne shi is 5,000, ka kenan 10% ne zai baka nawa? 500. Yanzu imagine wani ya biya mai 130,000, bayan ka samu kuɗin na an karɓa ka 500. So imagine let's say a wata sai ka samu mutane 10 ka fara da wannan pack din a team din ka, let's ka fara building don ka zama sai executive ka fara building team. Let's say ka yi building team, sai ka samu mutane 10 da suka biya wannan pack din, kaga ka samu extra ɗari biyar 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 to 10, kaga wurin nawa kenan? 5,000. Kuma wannan kuɗaɗen da kare na ƙananan kuɗaɗen nan wai har miliyoyi suke samu a wata ne, saboda suna da team da yawa. Dan yanzu misali sai kana da babban team, sai let's say a wata kana samun suka biya 70,000 ba naira goma, 70,000 ba naira goma, mutane 100 a cikin ka, ɗari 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 uku uku uku, to mutane 100 wurin 30,000 kenan fa. To ka gani amfanin ka zama silver executive kenan, kuma amfanin duk wata ce kana maintenance kenan. Da wannan kuɗin kare za ga ƙananan kuɗaɗe sai ga a wata kafin ka duba akwai wanda suke samu har miliyan 5, miliyan 3 a wannan UTP system ɗin da nake son mana bayani a kai. In dai kai kuma gold executive ne, gold executive suna samun 20% ba 10% ba. Ka kenan 20% din 70,000 ba naira goma 600 ne. Ka kenan in dai na shiga gold executive, in wani ya biya 70,000 ba naira goma, let's say in dai ni na kawo shi, bayan na samu 20,000, na samu 7,000 dina, za su biya na extra 600. In kuma ba na kawo shi ban ma downline dina ne ya kawo shi can can ƙarshe, sai zan samu 600 ɗin nan kuma. Suna fata muna fahimta ko wannan yanzu. So yanzu misali duk wanda aka ce ma ya zama gold kenan, wannan mutumin ya building team, babban team, ba ƙaramin team ya building ba. Ka kenan a wata samun 70,000 su samun wanda su biya 70,000 ba naira goma mutane 100 a cikin shi ba wani abu ba ne. To yanzu misali dai samu wanda suka biya 70,000 ba naira goma guda 100 a cikin shi a wannan watan, ka san nawa ya tashi da shi kenan? Ya tashi da 60,000, wanda ba yake ne ba kenan. To misali ma sai samu wanda kuma zai biya mai na dubu, let's say hannu 30 da kenan, let's say na miliyan 2, miliyan 2 da mai 170,000. Ka san nawa zai tashi da shi? 10% ɗin wannan kuɗin fa na magana wurin 9,300. Ka kenan dai yana gold executive ne, sai ya samu wanda zai biya na miliyan 2. Ka kenan ko da ba downline shi ba ne, zai samu extra wurin 18,600. Zan fata muna fahimta wannan abun, extra 18,600. So let's say kana global ambassador, nan ne ainihin gidan kuɗin yake. Ko ya ce muku nan ne gidan kuɗin. Global ambassador is 30%. That is kashi 30. To haka nan ne kana global ambassador, hey, sai ka samu ne zai biya 70,000 ba naira goma, let's say a kasan ka ko ba a kasan ka ko na downline ɗinka ne ko na waye ko ina suke da in suka biya. Bayan ka samu 7,000 ɗinka ya mace ɗinka 7,000, za ka samu extra 900. Ka kenan da aka biya 190, eh, 130, 100 na 130,000, ka san za ka tashi da shi kenan, za ka tashi da ɗari da 1,500. Just imagine. In aka biya na mai 180, na 190, in aka biya na 190, za ka tashi mai da 2,400 a matsayin ka na global ambassador. So wanda kuma ma zama global ambassador cewa wannan shine ƙarshen rank din. Kafin zama global ambassador cewa kai biyu to wanda a wata samun mutane sama da 500 su shiga cikin ɗinka ba wani ƙaramin aiki. To yanzu ma ka samu masu dubu sittin, dubu sittin, 70,000 ba naira goma guda 500 suka shiga cikin ɗinka wani wata, ka san nawa ne ka tashi da shi a 60%? Ko guda 100 ne ka tashi da 90,000, 90,000. So just imagine. So wannan shine hanyoyi, kaga wannan shine step step ɗin kenan, kana samu 10%, 20%, 30% based on rank ɗinka. Amma kafin ka fara samun kuɗaɗe a step step dole sai ka zama silver executive ko gold executive ko gold ambassador. Amma dai kana normal distributor ba ka samu kuɗi a wannan hanyoyi ba. Ina son fahimci wannan abu. Right? Sai me za mu zo uni level. Kaga shi uni level fa, shi ko kai silver executive ne ko ba silver executive ba ne, in dai kai maintenance, in dai ka sayi product, wani muna bayani ka sayi product kai kimani a wata kai maintenance ka na 0.334 point. Kuma ga shi wannan maintenance fa, kar ka ja cewa sai ka zama silver executive ka fara maintenance, tunda sai kana yin maintenance zaka zama silver executive. Ina son fahimci wannan. Kai ce, oh, ai ni ba zama silver executive ko ban fara samun kuɗaɗe, don ni na fara yin maintenance na kuma kan fara samun kuɗaɗe a kasuwa na fara maintenance. Sai ni ina ga a cikin wata, a lokacin ma kenan na siya wasa ma kenan fa, a cikin wata 8 na zama silver executive a wannan lokacin. A wata 8 na zama silver executive.
Wannan kuma da na fahimci haka din, akwai wanda na koya ma team dina cikin wata 6 zan silver. Ina son fahimci akwai wanda masu a cikin wata 6 masu zama global ambassador based on yadda kai kuma yanayin team da suke yi. Ina son fahimci wannan abu. To yasa na yi amfani sharp sharp na zama silver executive sharp sharp saboda fara amfani wannan kuɗaɗen. Kar ka ce wasu na fa don ni akwai lokacin fara maintenance ba ban samu kuɗaɗe a kasuwancin ba. Na fara maintenance a hankali hankali na san da na fahimci wannan abu, na fahimci amfani zai mu amfani nan gaba. Don wasu abu da mutane suke fahimta shine, oh, ni ban samu komai ba. In dai ka fahimci kasuwanci fa, dole sai ka kashe kuɗi ka fara samun kuɗi nan gaban. Kai kuɗi, kashe kuɗi, kashe kuɗi, za ku kan lokacin kana samun kuɗi kana ta mamaki. Ka san fahimta. So kaga shi uni level ba ruwan shi da cewa ka ko kana mai tana kace, oh, don na yi mai ba san ko shi ne ba ruwan shi da cewa sai ka zama silver ba silver ba, ko me kake za ka samu kuɗaɗe a uni level. Na son fahimci abu ɗaya. Right? So kaga shi ne level suka ce aka samu 5% 5% 5% commissioner points na product, kowane product aka siya cikin ka za ka samu 5% commissioner points. Amma dole sai ka yi maintaining na wani fara muku 0.334 points. In ba ka ga shi wannan maintenance in kai so da zai cover maka a step step level da yake ba ruwanka da cewa wai sai ka kowane ka musu maintenance. A'a, guda ɗan kai zai cover din samun kuɗin ka step step, uni level, UPP. Amma ga shi step step sai ka zama silver executive, amma shi uni level ba ruwan shi ko kai silver executive ko yau ka fara kasuwancin nan. In dai kai maintenance za ka fara samun kuɗi a uni level. Shi ba ruwan sai ka zama silver executive, a'a, bai da wannan. Right, so amma na so kaga shi uni level suka ce mai shi iya approach ne ba ke samun uni level. To haka nan shi let's say wani sai 6% guda ɗaya team ɗinka. In ya sai 6% guda ɗaya team ɗinka, kaga 5% din CC wannan yana da mai 600 binary wannan positional point. Eh, sorry, commissioner point. Shi yana da mai 600 commissioner point. So kaga kenan wani sai 6247 za ka samu mai 5% din mai 600 naira, wannan naira 30 kenan. Ga wannan yana talatin kare na din a watan haka sai 60% guda 100 a team ɗinka, ka tashi da mai 300. In ka tashi da sauran ƙananan kuɗaɗen ka sai ka tada kuɗaɗe da yawa. Shi wannan ba ruwan da cewa oh kai silver executive ne ko kai a'a, duka abu ɗaya ke samu. Ba ruwan da cewa ni silver executive ne, ni gold executive, a'a, ba ruwan shi. Sai sun fahimci wannan shine uni level. Sai mu zo mai UniPay plan, kuma muna ce mai UPP. Wani muna ce sunan shi UniPay plan, wani muna ce mai UPP bonus. Shine hanya na shida na samun kuɗi. Amma shi ma UPP na son fahimta, shi ana samun kuɗi ne based on level by level. UPP is level by level. Suka ce kaga from your first level to your third level kana samun 5% ne, 5% din commissioner point. Na son fahimta wannan commissioner point namu da bayan samun 5% ne. Me ake nufi da first level to third level? First level, kaga first level shine mutanen da ka kawo a kasuwanci na personal wanda kai recruiting din su. Shine first level ɗinka. Su ma suka kawo su a cikin kasuwanci, let's say ka kawo Adamu, first level ɗinka kenan, sai Adamu ya kawo Bala, to second level ɗinka kenan. Sai Bala ya kawo Rabi, third level ɗinka kenan. Ka kenan dai ka kawo mutane sama, let's say mutane 100 a kasuwanci ɗinka, dukkan inda kai kawo su personally, first level ɗinka ne. Ka san cewa wannan first level ɗinka ɗin shi ma zai kawo mutane sama 200. Ka kenan second level, ka kenan first level ɗinka zaka haɗa first to second level zuwa third level, zaka haɗa wurin mutane sama da me 10,000, amma da ya on your third level an ka samu 5%. Za ke cewa ba kowa ne ke yi masu shiga wannan 4 to 8 level ba, don ba ƙaramin nisa ba ne 4 to 8 level ɗin nan. Sai me 4 to 8 level shi ma wanda ya kawo shi ne fourth level. Sai muna da sai kaga 4 to 8 level zaka fara earning 14%, 4% ya fara nisa sosai. Sai from 9 to 15th level za fara earning 3%. Sai from me 16 to 17, sun cewa ba ƙaramin aiki za ka yi kai 16 to 17 level, to za su fara haura sama, ka fara earning 4%. Sai ka zo ka fara kai 18 to 20 level za ta da kai 5%. Don cewa kai don da kai 18 to 20 level ba, oh boy, ba ƙaramin aiki ba ne ba, sai suka da kai 5%. Amma shi wani kuɗaɗe ne a wurin nan ba mu fahimta ba. Right? So yanzu sai suka ce a distributor earn a percentage from commissioner point, wani bayanin commissioner point both in reorder and package. Kaga shi wannan shi kuma daɗin shi UPP, shi kamar duk da state a yanda state yake, shi ana samun shi ne ko mutum ya sai product ko mutum ya shigo sabo new pack, ana samun UPP, shi ana samun UPP. Kaga shi ne level sai iya approach ko yake sayawa, amma shi UPP both product da pack. Amma shi ma still sai kai maintenance, sai kai cumulating 0.334 point ɗin nan. Sai ce muku in kai maintenance ɗaya ya yi covering dukkan su. Ba za a ce ma kowane ba, an ce ma kowane sai ka musu maintenance ba, an kai maintenance guda ɗaya zai covering dukkan su. Kuma maintenance ba na yin shi more, za ka yin shi double, za ka yin triple. Na son fahimci wani abu. Right? So yanzu misali mu duba shi example misali yana samun UPP. To kaga shi UPP, let's say wani zai biya 60,000 ba naira 10.
Kamun ka je ka duba commissioner point din 60,000 ba naira 10 is what? 3,000. So 5% din 3,000 zai baka 150. Yanzu misali zan muku wani misali ku fahimci wannan karatu. To yanzu ka kenan in dai ina silver executive, sai wani zai biya 70,000 ba naira 10, ku fahimci wannan karatun. Wani biya 70,000 ba naira 10, in dai ka yi maintenance a step step ka samu 300, a UPP ka samu 150, ka haɗa ka samu 450 kenan. To yanzu misali ka samu mutane 100 suka yi haka din fa, ka ga wurin 145,000 fa. Right? Kamar yadda muke wani misali ce, kaga yanzu imagine ka samu 150 so mutane 100, ka samu 15,000. In ka samu kaga ɗari kuma a step ka samu 30,000, kaga ba ka 45,000 extra income. Kaga wannan income din fa ba wai ake kai ba fa, is coming extra. Company ta buɗe ma suka ce in dai zaka dinga zuwa kana sayan kayan company, bayan kayan kaya ka siya har kai wannan point din, za mu ƙara buɗe ma hanyoyin samun kuɗi kuma still. To da yawan mutane suna barin kuɗaɗe sosai, they leave money on their table. Wannan kuma kuɗaɗen nan in dai ba su company fa su a daɗin su ne fa, ba sun cewa dole kai maintenance ba, su a daɗin su ne. Kaga ba kai wannan maintenance ba, ka san me zai faru? Kuɗaɗen da kamata ka samu, leader ɗin ka, dai leader ɗin ka yi maintenance, shi zai samu wannan kuɗin, kai naka zai koma ma company ka ba su kyautan kuɗi. Imagine kana ba yan ba kyautan kuɗi. Imagine fa kai da kake neman kuɗi amma kuma kana ba yan ba kyautan kuɗin kuma. Sun baka nan sun ce ka zo ka diba ko nawa kake so, kai ka ce musu baka so, ku ɗauka na ba ku. Abu da yawa ma da muke kenan, muna ba yan ba kyautan kuɗi ne. Sun ce ma zo ka ci, ka ce kai baka so, ko ku ɗauka na ba ku. Right? So ka samu wanda ya biya, misali ka samu wanda ya biya 330 fa, 5% ɗin 330 baka zai baka, tunda shi, sorry na yi mistake nan. Wannan point ɗin shi is nawa hankali ta point ɗin shi, commissioner point ɗin shi is I think in something thousand, right? So zai baka 650. Na yi mistake wurin lissafin nan. Ka 650, to mutane ɗari zai baka 65,000. So imagine sai kuma kana da ka samu a first step, imagine nawa za ka tashi. Just imagine abin da za ka tashi shi a nan. Zan fahimci abu. To sai yawan nan muna bar mai bulwa kuɗaɗe. In dai misali wani zai sai 190 na 190, sorry, ba san ya kai na samu wannan typing error na ba. Kaga na 190 da 45,000 binary point, 5 45,000 binary point na 190 yana da, sorry, 45,000 commissioner point. To haka nan 5% din 45,000 baka 2,250. So kaga in dai kai silver executive ne, ka samu 4,500. In dai wani biya 190 za ka samu dubu ɗari ɗaya. Tunda 10% din 45,000 commissioner point zai baka 4,500. Ka samu 4,500. Sai ka zo kuma ka samu still sai da kuma 2,600, kaga kenan ka kusa da 7,000. Sai zai baka 6,750. A iya wanda biya 130, bayan ka yi matching ne, ka yi matching ne, za ka yi matching so nawa za ka yi matching, sai an kara biyan ka kuma extra 6,750. So just imagine. Na ce da yawan mutane suna barin kuɗaɗe sosai, suna ku kuna muna ba ƴan gurba kyautan kuɗaɗe ba tare da mutane ba. Ƴan gurba sun ce ma ka zo na kuɗaɗe ko nawa ne ka diba, ka ce ni ba na so, ku ɗauka na ba ku. Wanda yawan ma na muke kenan. In dai let's say 647 ne, 5% ne 647 zai baka ɗari wani cin naira 30. Wajen shi UPP ba ruwan shi both wannan ne yana ɗaukan shi UPP yana ɗaukan both products da pack. Right? So wannan shine UPP. Sai my rebate, shi my rebate kuma shi wannan sai ka zama shi iya silver executive ne da gold da gold ambassador suke samun my rebate. Shi my rebate din shine bayan kai mai ka dona ma ka zama silver executive, a yayin da kai maintenance ka sai product, kuma suka ce ka zama silver executive ne kai maintenance ka, yayin da ka sai product sai za su baka S kenan. Na je na sai kayan 200, sun bani let's say ₦20 kuma cikin kuɗin kuma bayan na baka za su ma rage kenan. Ne ke silver za su samu 10% still, gold executive 20%, blue ambassador 30%. Kenan let's say 647 goma, kaga shi commissioner point ne shi is wannan 600. Ka kenan za su bani in let's say 647 goma, kaga inda ni silver executive ne zan samu kaga naira 60 60 ko 60 60 so goma, kaga 600. Just imagine ko da na sai 6 goma za ka damu da 600 kuma extra an bani kuma. To wannan su ne hanyoyi bakwai na samun kuɗi a wannan kamfani. To ina fatan dai wannan mun fahimci hanyoyin samun kuɗi a kamfanin nan. To ga kenan daga wannan lokacin da ka fahimci abu ba kar ka sa a barka baya. Daga wannan lokacin ka kalli wannan bidiyon ka fara tambayar lidan ka ta ni ma zan fara yin maintenance dina. Sai ka zabi don pro ko za ka yi amfani da shi ne, ko dai ka samu lidan ka mai bayani ina so ni ma fara yin maintenance fa don na fahimci cewa akwai hanyoyin samun kuɗaɗe wanda ake wuce na bari na. So ni ma na son fahimci da ake samun shi, right? So ina ga na gode muku da kuka tsaya ka kalli wannan trend har ƙarshe, right? So A shawarar zan baka nan shine kai ƙoƙari ka samu leader ɗinka, ka tambayi leader ɗinka: yau na fahimci hanyoyin samun kuɗaɗe a kamfanin daban-daban, kuma na fahimci cewa dole kafin na fara samun kuɗaɗe, dole ina son samun stress, na zama silver executive, na zama golden executive. Ta yaya zan zama silver executive? Ta yaya zan zama global ambassador? Ta yaya zan zama wannan abun don fara samun kuɗaɗe sosai a kamfani? Don na fahimci ina barin kuɗaɗe sosai, ina ba kana ma yan global kyautan kuɗaɗe sosai. Don wannan muna ma yan global kyautan kuɗaɗe ba mu sani. Yan global ma ka da samu kuɗaɗe, ka ce kai baka so, kana ba su kyautan oya na ba ku ku ɗauka, right? To ina fatan fahimci abun. Suna ga nan za mu zo ƙarshen wannan taron. To kai ƙoƙari ka samu leader ɗinka don ƙara bayani ka ga yadda za ka fara samun kuɗaɗe a wannan hanyoyi. Bisalam, masha Allah.